Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 43. Ka yi haƙuri Baba, insha Allah za ka samu cikakkiyar lafiya. Baba magana yake so ya yi, amma babu damar haka. A zuciyarsa kuwa cewa yake, don girman Allah Ibrahim, kar ka nema min lafiya, ka bar ni a haka. Ni fata na ɗaya in koma ga Allah cikin gaggawa kuma tare da imani. Dan baƙin cikin da ke cin zuciyata ni kaɗai na san shi. Don Allah Khalil ka bar ni a haka. Da ƙyar Khalil ya iya zame hannun Baba a cikin nashi, sannan ya fita daga ɗakin. Dama kuma Na'ima na jiransa domin ta yi masa jagora zuwa falon Lami. Yana fitowa ta yi gaba, shi kuma ya bi ta a baya har cikin ɗakin Lamin. Bai zauna a kan kujera ba, a ƙasa ya zauna, tare da zare gilases ɗin da ke maƙale a idonsa. Ya ajiye a gefe yana kallon mutanen da ke ɗakin cikin dabara, amma har ya gama kallon su bai hango fuskar annurin zuciyar tasa ba a cikinsu. Kai a sunkuye ya kuma gaida Lami a karo na biyu, tare da yi mata ta'aziyyar jikokinta 'yan gaba da Fatiha. Sannan ya ɗaura da faɗin, haƙiƙa na taho muku da labari mai girgizarwa da tashin hankali gami da baƙin ciki. Yana kaiwa nan ya ɗan dakata na wasu daƙiƙu, yayin da Na'ima ta shiga nanata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasancewarsu malamarsu ta faɗa musu, duk ɗayansu da ya faɗa cikin wata masifa to ya karanta. Lami kuwa da ƙarfi ta faɗi, Yesu Almasihu mai ceto, ka kawo ɗauki da sassauci, ka sanyaya zuciyarmu da ruwa mai tsarki. Khalil kuwa bayan dogon ajiyar zuciya sai ya soma ba su labari tiryan-tiryan. Bai rage komai a cikin abubuwan da Aina'u ta aikata ba, har kwanciyar auren da ya yi da ita sai da ya faɗa musu. Kashe-kashen da ta yi har zuwa koren da ta saka ya yi wa Sara, da kuma halin da Aina'un take ciki yanzu na girban abubuwan da ta shuka. Kif Lami ta faɗo daga kan kujera ta some, yayin da su Na'ima suka fashe da kuka. Jikinsu na rawa jin abubuwan da Aina'u ta aikata, daga ciki har da kwanciyar aure da ta yi da mahaifinsu. Hassana ce ta yi kan Lami tare da yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Wani irin kuka Lami ta fashe da shi tare da faɗin, Ubanmu wanda ke cikin sama, na tsarkake sunanka, mulkinka shi zo akan abin da kake so a yi shi cikin duniyar nan, kamar yadda ake yin sa cikin sama. Ka gafarta mana laifukanmu. Na san ita mai saɓo ce mummuna a gare ka. Saɓo mafi muni shine kwanciya da mahaifin da ya haife ka. Ya Yesu amintacce, ba ni da laifi akan abin da ‘yata ta aikata. Ka yi mata hukunci amma ka cire mu ni da sauran ‘ya'yana. Mai girma Yesu Almasihu, na duƙa da duka gwiwoyina a ƙasa. Ina neman yafiya da yafiyarka. Ka amsa min amin. Khalil dukar da kai kawai yayi yana jiran a ce masa ga inda matarsa take. Na'ima da su Hassana kuwa kamar zuciyarsu zai fito saboda irin kukan da suke yi. Mama dan girman Allah Aina'u ‘yarki ce? Anya ko ba canja aka yi miki a asibiti ba? Ina ganin babanmu ba shi ya haifi Aina'u ba. Ɗan halak ba zai taɓa yin tarayya da mahaifinsa ba. Faɗin Na'iman. Sai da Lami ta face majina sannan ta ce, Na rantse da girman Yesu Almasihu mai ceto ni da mahaifinku Nuhu muka haifi Aina'u. Aina'u ‘yata ce kuma ‘yar Nuhu ce. Ni ina ganin baƙin da mahaifiyata Fasto Emanuela ta yi min ne yake bi na, kenan baki za a sa ba baƙi ba. Don ta taɓa tsine min lokacin da zan auri mahaifinku Nuhu. To ni babban tashin hankalina shi ne kai Khalil ka ce ka kori Sara to tun yaushe? Don Sara dai bata zo gidan nan ba. Da sauri Khalil ya ɗago tare da faɗin what? Bata zo gidan nan ba? To ina za ta je da ya wuce nan ɗin? Duk a gigice ya maganar, kuma ya miƙe tsaye. Gaskiya Saratu bata zo gidan nan ba. Lami ta kuma faɗi tare da kallon su Na'ima da ke kuka ta ce, ko ku kun ganta? Girgiza kai suka yi dukansu. Khalil ya ce wallahi yau kimanin kwanaki 17 kenan da barin ta gidana. To idan bata zo nan ba ina za ta kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare min matata da 'ya'yana a duk inda suke. Lami hannu ta ɗauka a kai tare da soma kwarara ihu har da kwance zani. Tana faɗuwa a ƙasa tare da faɗin, ‘Yata kina ina? Ina kika je kika ɓuya? Yesu Almasihu ka nuna min hanya cikin sauƙi. Khalilullahi fita yi da sauri tare da barin gidan hankalinsa a mugun tashe. Buɗe mota ya yi tare da shiga ya ɗaura kansa a kan sitiyari.
Yana tunanin hanyar da zai fara neman Sarah. Ƙwanƙwasa ƙofar gilas ya ji ana yi, a hankali ya ɗago tare da sauke gilas ɗin motar, kasancewar ta tinted. "Muniba," ya kira sunanta da mamaki, don rabon da ya saka ta a idanuwansa tun lokacin da ta kawo masu ziyara, lokacin Sarah na fama da cutar tsutsotsin nan, don shi bai ma san tafiyarta ba, kuma tun daga ranar bai kuma samun labarinta ba. Buɗe mata murfin motar ya yi tare da faɗin, "Na ji daɗin ganin ki, shigo ciki please." Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Ka yi haƙuri, ba zan iya shigowa ba. Domin a yanzu haka maganar da nake faɗa maka idan har babana ya samu labarin, to tabbas zan fuskanci mummunan hukunci mai tsanani, don ya haramta min nufa inda kuke ko yin magana da ɗayanku. Ka ga wancan makarantar? A can nake koyarwa. Fitowa ta kenan na ganka ka fito daga gidan nan, shi ne na ce bari na ƙaraso mu gaisa." Shiru ya yi na wasu 'yan daƙiƙu sannan ya ce, "Me ke faruwa ne Muniba?" Dafa gilas ɗin motar ta yi tare da faɗin, "Abin da ya wuce ya wuce, amma dai bari na tsunkulo maka kaɗan daga halin da na shiga sanadin zuwa gidanka wancan ranar. Bayan na ga halin da ƙawata take ciki sai na tashi da sauri domin zuwa wajen iyayena su taimaka mata da magungunan karya sammu da kuma addu'o'in da za ta riƙe ya zama makaminta. Matarka sammu ne a jikinta. To ina fitowa kawai na ji an taɓa ni ta baya. Juyowar da zan yi sai muka yi idanu huɗu da ƙanwar matarka. Sai ta daki goshina tare da cewa in kalli gabas in yi ta tafiya kar in kuma dawowa gidan. To tun daga wannan lokacin ban kuma sanin inda kaina yake ba, sai tafiya kawai nake yi. Amma kasancewar iyayena ma'abota ambaton Allah ne haka ni ma kuma na tashi da wannan ɗabi'a, shi ya sa Allah ya sauƙaƙa min wahala. Ban jima ina garari ba aka gano inda nake aka dawo da ni gida, sai dai na sha jinya mai tsayi kamin na samu kaina. Bayan na dawo cikin hayyacina ne na shaidawa iyayena abin da ya faru. To daga nan ne suka yi min iyaka da ku. Sannan suka ce in dai addu'a ce a duk inda aka yi to da cikin ƙarƙashin ƙasa ne za ta karɓu, in dai an yi ta cikin yaƙini. Saboda haka za su riƙa bin ku da addu'a. Daga nan inda suke ba sai na kuma takawa inda kuke ba. Sannan babana ya saka min doka mai tsauri akan kar in kuskura ko hanyar gidanku na ƙara bi ta wajen. Shiru Khalil yayi yana mamakin irin mugun hali da rashin imanin Aina'u. Allah ya saka miki Muniba. Mu ma Aina'u ta yi mana muguwar cutarwar da tafi wanda ta yi maki. Sai dai kawai Allah ya yi mana sakayya. Rausayar da kai Muniba ta yi tare da faɗin amin, a gaida Saran. Sai an jima. Tana gama faɗin hakan ta ɗaga masa hannu sannan ta wuce.
Ɗaga gilas ɗin sama ya yi, tare da kunna motar ya bar wajen. A kan hanya sai saƙe-saƙe yake yi ta inda zai fara neman Sarah. Ɗil! Ya ji saƙo ya shigo cikin wayarsa, kamar ba zai duba ba, sai kuma ya miƙa hannu ya ɗauko wayar da ke kan sit ɗin gefensa. Ganin debit alert daga GTBank sai ya yi tsaki ya ajiye wayar. Can kuma ya taka wani mahaukacin birki a tsakiyar titi. Allah ya so babu wanda ke bin sa a baya. Hannunsa na rawa ya ɗauko wayar ya shiga cire key da sauri. Wrong pin ya nuna masa kasancewar da sauri yake danna code ɗin. Khalil bai taɓa da na sanin saka pin a wayarsa ba sai yau, don ƙosawa ya yi ya buɗe wayar. Ƙara sakawa ya yi still cikin sauri. Wannan karon ya buɗe. Shiga message ɗin ya yi, ya shiga karantawa da sauri. Wani irin sanyin ni'ima ce ta shiga bin saƙo da lungu na jikinsa. Allah Ubangiji mai kowa mai komai, mai sauƙaƙa wa bawa a cikin matsala. Allah na gode. Da a ce wancan lokacin ka ba ni courage ɗin ba ta ATM ɗina. Faɗin Khalil, sakamakon ganin debit alert daga Nasarawa, Lafiya State, Wamba, unguwar Abakwa, ya kuma faɗi a bayyane, tuno lokacin da yake tambayar Sarah akan wane yare ne su, har ta faɗa masa sunan garinsu har da unguwar. Alhamdulillahi, ya kuma faɗi daidai da lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Ganin Hajiya ke kiran wayar sai da gabansa ya faɗi. Jiki a sanyaye ya ɗaga wayar. Ka dawo gida tunda ba a can aka haife ka ba. Kuma marmari ya biyo jirgin sojoji ya zo. Isowarsa kenan shi da Aisha. Abu na gaba kuma, kar ka kuskura ka shigo cikin gidan nan idan har ka san akwai igiyar aurenka a kan 'yar dangin matsafan nan. Hajiya dan ko kamun ya ƙarasa abin da yake shirin faɗa har Hajiya ta yanke wayarta. Hannu ya kai ya daki sitiyari da ƙarfi tare da faɗin, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hajiya, haba Hajiya. Ya jima kamin ya kunna motar ya fara tafiya. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ya faɗi a bayyane. Can kuma ya kuma ɗaukar waya ya sake kiran lambar Sarah. Wayar a kashe take. Tsaki ya yi tare da ajiye wayar a gefe ya nufi gida, don bai san da me Yaya Abdallah ya zo ba. Tafiyar da zai yi ta mintuna 15, amma saboda tsoro da tashin hankali cikin mintuna 35 ya iso layinsu. Tunda ya hango uban sojoji uwa sakago sun tsattsaya, ya kuma tabbatar wa kansa Yaya LTG ya iso gidan. Hon ya yi, ya shiga tare da fakin, sannan ya fito yana tafiya sumi-sumi kamar an tsoma jafa a cikin koko. Tunda ya doshi ɗakin Hajiya yake jin koke-koken mata na fitowa daga ɗakin. Shahada ya yi tare da ɗaga labule ya shiga. Turus ya tsaya yana kallon matan da ke ɗakin tare da mamakin yaushe suka iso all the way from Maiduguri. Duƙawa ya har ƙasa tare da soma gaishe su, yayin da kansa a ƙasa ya shiga gaida Yaya Abdullahi, da tun shigowarsa kallo ɗaya kawai ya yi masa ya kau da kai. Wallahi tallahi Hajiya ba za mu taɓa yarda ba, sai an ɗauki mataki a kan wannan abu da ƙanwar matar Yaya Khalil ta yi masa. Ta cuce mu, ta raba mu da 'yar uwarmu, ke ma kuma ta yi ƙoƙarin raba mu da ke. Ba za mu yafe mata ba, a kan wannan abu da ta yi mana. Hajiya ko gawar Nafisa ban gani ba. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka mai ciwo, har da jaririyar da bata ji ba bata gani ba, yarinyar da bata jima da shaƙar iskar duniya ba. Wannan wane irin rashin imani ne haka? Aisha ta sake faɗi tana mai kwanciya a kan cinyar Anty Yagana, ƙanwar Hajiya. Shafa kanta Anty Yaganar ta yi tare da faɗin, Aisha duk wacce imaninta zai bar jikinta har ta iya kwanciyar aure da mahaifinta, to wallahi babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Da a zamanin Annabawa ta zo, to tana ɗaya daga cikin wacce za ta iya yunƙurin kashe Annabi. Wallahi Hajiya ina bayan ki 100%. Kar ki sake ki yarda matar Khalil ta dawo cikin gidan nan. Mai za a yi da zuri'a irin tasu? Zuri'ar matsafa, zuri'ar karuwai, 'yan dande arna. Ai wallahi dan dai kisa haramun ne. Da ko 'ya'yan da Khalil suka haifa tare shaƙe wuyansu kawai za a yi su mutu kowa ya huta. To, sun tsotsi nonon tsiya. Faɗin Anty Yagana a mugun zuciye, don har ta kusan fin Hajiya ɗaukar zafi. Khalil lokaci guda ya ji haushin Anty Yagana ya rufe sa, jin abin da ta ce a kan 'ya'yansa. Nan da nan ya ɗaure fuska tamau. Ka yi abin da na umarce ka da shi ko kuwa? Faɗin Hajiya tana watsa wa Khalil harara. Ko kafin ya yi wani yunƙurin yin magana tuni Anty Falmata mai bin Anty Yagana ta ce, Ba magana ake yi maka ba don ubanka, ko sai na taso na shaƙi wuyanka? Ta ƙarasa da ƙarfi har sai da Khalil ya razana. Hajiya wallahi tallahi daga gidan nake. Su kansu iyayenta ba su san ba ta gidana ba. Ashe da na kore ta ba gida ta yi ba, can dangin babanta ta nufa. Ya ƙarasa maganar a tausaye. Dubi yadda yake wani rausayar da kai kamar maraya. To ubanka za ka ci. Kuma dole ka rabu da yarinyar nan tunda ba tare aka haife ku ba. Yaro duk ka bi ka zama wawa a kan mace? Faɗin Anty Yagana. Uhum, ba ku ji wata maganar banza da yake yi ba? Wai ta tafi dangin mahaifinta. Ina ce nan Marmari ya yi bincike lokacin auren naku. Kowa cewa yake bai san asalin mahaifinta ba. Su dai kawai tarewarsu suka gani a unguwar. Kuma babu wanda ya taɓa ganin wani ko wata daga cikin 'yan uwansu ya zo gidan. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan fitina haka? Hajiya ta faɗi har da buga cinya. Tunda suka fara magana ko tari Yaya Abdullahi bai yi ba. Yanzu da ya yi gyaran murya tare da faɗin, Hajiya, tun farko irin haka na guda shi ya sa na ƙi auren, don zuciyata bai kwanta da ahalin ba. Amma Hajiya ke ce kika yi ta tausata a kan in yi haƙuri a yi auren, tunda dai mutane huɗu sun ba ta shaida a kan ita matar Khalil ɗin. Sannan kika ƙara da faɗin, laifin wani bai shafan wani. To Hajiya yanzu hakan ma haƙuri za ki yi tunda dai an riga an haɗa zuri'ar nan. Kuma laifi ba na matar Khalil ba ne, na ƙanwar matarsa ce. Kuma laifin ƙanwar matarsa babu yanda za a yi ya shafi matarsa. Tunda ke shaida ce. Hatta ita kanta matar tasa ba barinta ta yi ba. A bar abin da ya wuce ya wuce, sai a tari gaba kawai. Tsabar zuciyar Hajiya na tuƙuƙi.
Ta buɗe baki za ta yi magana ta shaƙe da miyau.